Na farko, muna godiya a gwamnatin Cameroon yadda sun riƙe mutanenmu. Kuna nan fiye da shekara 10, kuma an nuna mana ƙauna, ba nuna mana kiyayya ba har zuwa yau. Allah ya saka musu da alheri. Ina yi muku gaisuwa ta musamman da alheri ma duk wanda kuna nan, kuma na tabbatar muku cewa insha Allahu Rabbi, Federal Government of Nigeria da gwamnatin Borno State za su yi mu'amala, za su haɗa kai don saboda a mayar ku garinku da kuke so, insha Allah. Jama'a, a yi hankali. Zuwan nan da muna, ba mu taba ce mu wannan addini ba ma so, wanda muke so ba. Da Musulmi da Christian, kowa mutanen Najeriya mutanen Najeriya ne. Kar a kawo saɓani a tsakaninmu. Ba mu taba zuwa mun ce muku wani abu ba. Wanda yana so ya koma, zai koma. Musamman yanzu zuwan wannan, akwai mutanenmu wanda suna so su tafi Kirawa, suna so su tafi Ngoshe, suna so su tafi Ashigashiya, Fulka, Gwoza, Warabe, Wala, Limankara, Izge. Wayannan wuraren nan duka, insha Allah za mu mayar da ku. Ba bambance-bambance a tsakaninmu. Don saboda haka, dan Allah dan Annabi, a yi haƙuri, a ba mu haɗin kai. Gwamnatin Najeriya da gwamnatin tarayya na Najeriya da gwamnatin Borno, muna tabbatar muku cewa za mu taimake ku, kuma za mu mayar duk wanda suke so. Insha Allah, kafin damunan nan, duk wanda suna so su koma gida za su koma. Duk wanda yana da gida zai koma ya gyara gidan shi, za mu ba shi 500,000 500 cif magidance. Mata kuma za mu ba su 100,000 banda abincinku da katifanku da taburmanku da kuma masu wasu abubuwan da kuke so, insha Allah. Bayan haka kuma, na gani zaman ku a nan, kafin ku koma din ma kuna neman taimako. Insha Allah za mu yi wani dabara cikin kwana kaɗan. Dukkan ku akwai sunan ku a list, musamman magidance wanda suna nan, duk za mu ba ku wayansu kuɗi kaɗan kaɗan don saboda ku yi cefanen ku kafin ku koma gida. Wanda suna so su koma gidan da wanda ba sa so su koma gidan, wannan tallafin nan kowa zan ba su wani abu kaɗan kaɗan. To, ina son kira ku, ku ba haɗin kai a gwamnatin Cameroon. Tsakanin ku kabilu kabilu, duk Kanuri ne ko Shuwa ne ko Gwoza ne, dukkan mu ɗaya. Ku haɗa kai, ku zanna lafiya, kuma ku ba goyon baya a gwamnatin Cameroon da kuma Refugee Commission da wayanda suna taimakon mu a nan. Jama'a, salamu alaikum.